Littafin ɗaukar fansa wallafawar Aisha Asas. Idan mai saurare na biye da mu a cikin littafin ɗaukar fansa, mun tsaya ne a inda mahaifin Amse ya buƙaci da ya ji da gaske labarin da ya je masa akan ɗan mai gari na zuwa gurinta haka ne. Sun kuyar da kan da ta ya tabbatar masa da cewar hakan ne. Ya rungume ta cikin shauƙi da murna. Ita kuma wannan dalilin da ya sa mahaifinta ya rungume ta ya sanya ta farin ciki da jin son Habu ya daki zuciyarta. Haka na suna wannan yanayi suka ji motsi daga waje, da gudu-gudu sauri-sauri ya tashi don gudun kar a ce ya zauna a kusa da ‘yarsa ta fari. Haka na daman mahaifiyarta na nesa da su, ita ma sauri ta yi ta tashi ta shige bukkarta. To a nan muka tsaya, yanzu kwa shirin zai ɗaura. Kallo kawai Amsai ta bi su da shi ɗaya bayan ɗaya, fuskar ta ɗauke da ƙawataccen murmushi. Iska na wahalar da mai kayan kara, ta faɗa cikin zuciyarta. Tun daga wannan lokacin Amsai ba ta da burin da ya wuce Habu ya furta kalmar soyayya mai ɗauke da tambarin aure a gare ta. Ba wai zuciyarta tana mai wani so ba ne da har ta taka kara ya karya, sai dan lura da ta cewa hakan zai iya sanya kyakkyawar mu'amala tsakaninta da mahaifanta, yadda take son iyayenta, ko ranta idan da ta san inda yake za ta iya mallaka musu don samun farin cikinsu. Sai dai kash, abun ban haushi, a kullum Habu zai zo sai dai ya zuba mata zance ya karkaɓe rigarsa ya yi gaba. In dai bata manta ba, ko kalmar so bata taɓa jin ta fito daga bakinsa ba. Tsakaninta da shi tana burge shi ko tana da kyau, kaza kaza dai da sauransu. Shikenan. Ta rasa gano dalilinsa na zuwa wajenta. A iya fahimtar ta bata ga wata alama ta neman shashanci da ita ba daga gare sa. Hakan ya cire mata shakkun aurenta yake sanyi kamar yadda abanta ke tsammani. A kullum abanta yana kasa kunne tare da jiran tsammani ya ga manema aure na cincirindo a ƙofar gidansa, amma shiru kamar malam ya ci shirwa. Ya tambayi Amsai ko Habun ya yi mata maganar aure ko turowa, ta shaida mishi duk ba ko ɗaya. Kai tun yana haƙuri har ya fara ƙosawa. Haka wata rana da Habun ya zo, Malam Isu ya fito da burin ko zai mishi maganar aure, amma Habu gaisawa kawai suka, duk da ya gane shi ne ya yi wa kallon banza a ranar naɗi don kawai ya watsa mishi ƙasa bisa kuskure, amma sai ya yi tamkar bai gane shi ba. A sharewarsa na ganin bai ba shi haƙuri ba. Duk wata dabara ta Malam Isu ta ƙare, amma bai sami yadda yake so ba. Gashi har ya fara sanar da abokansa ya kusa zama sirikin mai gari. Lura da ya yi Habu ba shi da niyyar yin maganar auren, ya sanya ya yi wani shiri ba tare da sanin kowa ba. Ya nufi fadar mai gari. Fadar kuwa ta cika da mutane, saboda a daidai lokacin ne ya taras da mai gari yana sasanta tsakanin wasu makwabta biyu da suke rigima akan gona, sai kuma wasu Fulani makiyaya. Don haka ya zauna har sai da ya gama daidaita su, sannan ya buƙaci ganawar sirri da shi. Don haka 'yan fadar suka ba su wuri. Yallaɓai, dama maganar yaron nan ne ta kawo ni, duk da na san ba ni ne ya kamata in zo ba, amma da yake ka san abin duniya baya ɓuya, shine na zo don mu yi wa zancen matsaya. Malam Isu, ban fa gane yaron da kake magana a kai ba, ɗan wajen waye? Cikin taushin murya mai gari ya yi masa magana tare da tambaya. Ras gaban Malam Isu.
Ya faɗi, domin bai yi zaton Habu bai sanar da mahaifinsa ba, kasancewar ya ɗan jima da fara tsayuwa da Amsai. Duk da haka ya daure ya masa bayanin komai a tasa mahangar. Mai gari duk da ba kasafe yake fara'a ba, amma sai da ya saki wani wadataccen murmushi saboda jin wannan zancen. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon Malam Isu, sannan ya ce, "Wallahi na yi matuƙar murna da jin wannan zancen da ka zo mini da shi. Ai Habun bai sanar da ni ba, ka san sha'anin 'yan boko, na san wataƙila jira yake yi sai sun ƙara fahimtar junansu." Ya ɗan gyara tsayuwar rawaninsa sannan ya ci gaba. "To amma tun da yanzu na ji, ai duk wani jira ya ƙare, domin a gaskiya ne kaina na matsi ƙwarai yaron nan ya aure. Kusan fa duk ƙannensa da abokansa sun yi. Kai madalla da wannan zance da ka zo mini da shi, na yi murna ƙwarai. Allah ya tabbatar da alkhairi." Malam Isu kuwa ai baki har kunne ya amsa da amin, sannan ya yi godiya ya miƙe tare da yi masa sallama. Amma abin da ya ƙara wanzar da farin ciki a zuciyar Malam Isu shine yadda mai gari ya ce ba zai tafi ba sai da goron albishir da ya zo mishi da shi. Maraƙa saniya ya bayar da umarni a bawa Malam Isu matsayin goron albishir. "Daɗi kashe ni in huta, Allah sarki daɗi, in ji ɓarawon takanda. Wannan al'amari aini gaba ta kai ni," Malam Isu ya faɗa cikin zuciyarsa yayin da ya rasa irin kalar godiyar da zai yi don nuna farin ciki a gare sa. Sanin kowa ne Bafulatani shanu ba su da tamka a wajensa, sai dai ina mai matuƙar tabbatar muku matsayin saniya a wajen buzuma ba ƙarama ba ce, musamman ma a wurin Malam Isu da murnar ta kasance har biyu. Tafiya yake janye da saniyarsa, duk tafiya ɗaya zuwa biyu sai ya tsaya ya yi mata kallon sha'awa da jin daɗi kafin ya ci gaba da tafiyarsa. Isarsa gida ke da wuya, matarsa Yinna ta tarbe shi cike da farin ciki. A tunaninta sayo maraƙar yayi. Ita ce ta taimaka masa ya yi mata muhalli, yayin da murnarta ta kasa ɓoyuwa. Tana shafar jikin maraƙar tare da bayyanar cikakkun haƙwaranta. Jin ba sun samun ta yasa ta yi saurin janye hannunta a kai tare da ɗaure fuskarta don kawar da fara'arta, sai dai a zuciyarta fatan alheri take yi wa ‘yarta. Yayin da Malam Isuhu ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa. Sai dai kuma babban ƙalubalen da nake tunani za a iya samu shine maraƙar wata rana ta kwana da yunwa idan Amsai da mahaifinta ba sa nan, domin bana jin ko mutuwa za ta yi Yinna ba za ta iya kulawa da ita ba. To mai saurare, za mu ɗiga aya iya haka a cikin littafin Ɗaukar Fansa, wallafawar Aisha Asas, daga nan Aminci TV. Ku yi subscribe domin samun managartan shirye-shirye. Sunana Hauwa Ibrahim Yakub, ina tare da ku a Aminci TV. Aminci TV ta ku ci.